Ta shiga jerin wanda ba a
Ta shiga jerin wanda ba a yin layya da su. Ana yin layya ne da dabbar ta kasance ƙosasshiya mai lafiya. To shine kamar yadda ya tabbata a hadisin Aisha take ruwaitowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da rago wanda yake fari tar kuma ƙosasshe, ya yanka shi, ya ambaci sunan Allah kuma ya kabbara ya yanka shi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin ma ya ce raguna biyu ne ya yanka masu ƙaho.
Wato lafiyayyu.
Lafiyayye mai ƙaho wadda babu wata aibu a tattare da shi, babu wani naƙasu, to su ake so a yi layya da su.
Ba sai mutum ya je cikin garke ya zaɓo.
Ya zaɓo sosai.
Ya fito da wacce yake ganin ko shekaran ma mai bi ba za ta rufe ba.
Yawwa, lafiyayya mai kyau ta cika shekara ɗaya, to sai a yanka ta.
Sai ce bari ya ɗauka.
Domin za ka yi abu na ibada don samun kusanci ga Allah, ai za ka nemo mai kyau. To wannan shi ake buƙata a yi a cikin waɗannan dabbobi ɗin.
Na'am. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
To a ga wanda ya yi layya, shin naman zai cinye shi ne shi kaɗansa, ko kuma a'a naman zai ɗauke shi ne ya yi sadaka da shi kwacokan ɗinsa, ko kuma a'a ya dai ya kamata ya yi da naman layyar da ya yanka?
Ana so idan mutum ya yi layya to ya kasa kashi uku.
Na'am.
Kashi ɗaya ya yi sadaka da shi, ya ba mabuƙata. Kashi.